Ramadana ya shigo, me muka yi ma Allah? Yau dai muna 7 ga wata. Kun ga tafiya ta fara tafiya. Nan da kwana 3 an gama 10, an ci ɗaya bisa ukun shi kenan, saura biyu bisa uku. A haka zai zo ya ƙare. To in baki mai da hankali ba, sai dai ki ji ana gobe sallah baki komai ba, ko ba za ki iya maido shi baya ba, ya tafi kenan. Kuma baki sani ba, tana iya ya zama shine Ramadanan ki na ƙarshe. Don haka me muka yi ma Allah a Ramadan, ko me za mu yi ma Allah? In baki komai ba, yau muna 7 ga wata, baki makara ba, akwai sauran kwana 23 nan gaba, sai ki dage. In kawai kin yi wani abu, to har yanzu ba aiki bai tsaya ba, akwai sauran kwana 23 nan gaba, ki ƙara dagewa, don magana ce ta neman aljanna. Wallahi duk wanda Ramadana ya ƙare bai samu aljanna ba, ya asara. Kowaye Ramadan da ya ƙare a ce ba aljanna a hannunka, Allah bai baka aljanna ba, to wallahi mutum ya yi asara. Ya za a yi mu samu aljanna? Ya za a yi mu samu Ramadan? Me za mu aikata? Me kuma ya kamata mu nisanta? Wannan shine tambayar da ya kamata kullum ki dinga yi ma kanki. To yan uwa musulmai, akwai wani abu guda ɗaya, wallahi wannan abin shi ya fi cinye ladar masu azumi, ko masu wane ne, maza ne, mata ne, magidanta ne, samari ne, yawanci shi ke cinye ladar masu azumi. Idan kika fi ƙarfin wannan abun guda ɗaya, wallahi kin ci nasara, amma fa da wahala. Me wannan abun? Shine hibzul lisan, kiyaye harshe. Kin ga wannan harshen shi ke ciwa mutane da yawa ladan azuminsu. Sai mutum ya sha yunwa banza, ya sha kishirwa ta banza, ba lada. Me yasa ya suka zama na banza? Saboda babu lada a wajen Allah. Me ya ja masa? Kila wata kalma ce guda ɗaya da ya faɗa, kila shi bai ma san ya faɗe ta ba, ko ya faɗe ta bai ɗauke ta da muhimmanci ba, amma wannan kalmar guda ɗaya sai ta lalata mashi azumi, bai sani ba. Ashe kun ga kenan duk wanda yake son ya ci nasara a Ramadanansa, duk wanda take so ta samu ganimar da ake samu a watan Ramadan, wallahi sai ta kiyaye harshenta. Wannan harshen da kike gani, sai kin sa mai kwaɗo kin kulle shi, to sannan za a samu nasara. Amma in za ki sake shi ki faɗi da abin da kike so, to akwai matsala. Ku tsaya ku ji waɗansu hadisai guda biyu wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da harshe, kuma a cikin watan Ramadana, wanda zai nuna mana cewa idan mutum bai yi da gaske ba, to gaskiyar magana zai iya wayuwa gari cikin waɗanda suka yi asara a cikin watan Ramadana. Allah ya tsare mu. Farko dai akwai hadisi wanda duk kun san shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ku ji abin da manzo Allah ya ce, duk wanda ya imani da Allah, duk wanda ya imani da rana ta ƙarshe, falyaqul khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya shiru. Me wannan magana ta manzan Allah take nufi? Sai malamai suka ce daga wannan maganar ta manzan Allah an fahimci cewa maganar da muke yi kala uku ce. Duk maganar da zaki, in zaki kwana kina surutu, to maganganun ki gida uku za a kasa su. Akwai maganar da alkhairi ce faɗarta, akwai maganar da sharri ne faɗarta, akwai maganar da bata bayyana ba, ba ka iya ganewa alheri ce ko sharri ce. Kun gane? Lokacin da mutum ya zo yana karatun Alkur'ani, alheri ne ko sharri yake faɗa? Alheri ne. Lokacin da mutum yake faɗar gaskiya, wani abu ya faru sai ya zo yana faɗar yadda abin ya faru, amma gaskiyar al'amari yake faɗa, alheri ne ko sharri ne? Alheri ne. Lokacin da mutum yake azkar, yake ambatan Allah, alheri ne ko sharri ne? Alheri ne. To wannan kin ga su ne maganganu wanda suke alkhairi. Akwai magana wadda take sharri. Mutum ne ya zo ya zauna ya ta yana faɗar magana, yana ta ba da labari, amma labarin da yake faɗa ba haka abin yake ba, kenan ƙarya yake yi. Alheri ne wannan ko sharri ne?
Wannan sharri ne. Ko ya je annamimanci, wance kin ji wance ta ce kaza, alheri ne wannan ko sharri ne? Sharri ne. Ko gulma, in mutum ya zo yana gulmar wani, me ya gulma? Shine ka faɗa abin da wani baya son a faɗa mashi, kai sai ka faɗa mashi. Manzo Allah ce in kai wannan ka masa gulma. To sai mutum ya zo yana gulma, alheri ne ko sharri yake faɗa? Sharri ne. To sai manzo Allah ce duk lokacin da zaki magana sai ki auna. Shi ya sanya duk wanda da magana ta shigo kwalwarsa kawai zai faɗa, to yana da matsala. Kafin ki magana tsaya ki tunani. Kina son ki magana, to sai ki tsaya tsaf, ki kwantar da hankalin, sai ki tunani, to yanzu wannan magana in na faɗe ta alheri ne? Idan kin gamsu eh in kin faɗa alheri ne, manzo Allah ya baki izinin ki faɗa. Idan kika gano maganar da zaki yanzu sharri ce, wallahi ki shiru. Manzo Allah ya ce in dai kin yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, ki shiru. Haka idan maganar da zaki faɗa baki san alheri ne ko sharri ba ne ba, wallahi ki shiru. Tsakaninku da Allah, a yau maganganun da muke faɗa, tsakanin alkhairi da sharri wanne yafi yawa? To sai mun ji tsoron Allah, sai mun ji tsoron Allah. Ya zamanto duk lokacin da za a ji magana ta fito daga bakinki, wannan magana alheri ce. Kada ki yadda a ji sharri ya fita daga bakinki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, alaikum bisidiqi fa inna sidiqa yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal janna. Manzo Allah ya ce ina horon ku zuwa ga faɗar gaskiya. Duk abin da za ka yi, manzo Allah ya ce yi gaskiya. Duk abin da za ki yi, gaskiya. A mu'amalar ki tsakaninki da al'umma, ki zama mai gaskiya. Tsakaninki da mijinki, mai gaskiya. Tsakaninki da iyayenki, ki zama mai gaskiya. Tsakaninki da 'ya'yanki, ki zama mai gaskiya. Kar ki lalace ya zama to 'ya'yanki ma kina musu ƙarya. Ki faɗa musu gaskiya. Tsakaninki da makwabta, ki zama mai gaskiya. Tsakaninki da duk wanda mu'amala za ta haɗa ki, ki zama mai gaskiya. Manzo Allah ce in kina faɗar gaskiya a haka, wannan gaskiyar za ta ja ki ta kai ki zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi. Su kuma ayyuka na alkhairi suna kai mutum aljanna ne. Ƙarshe wannan gaskiyar sai ta kai ki aljanna. Sannan ya ce in kina ta ƙoƙarin yin gaskiya tsakaninki da al'umma, tsakaninki da mai gidanki gaskiya, tsakaninki da iyayenki gaskiya, tsakaninki da 'ya'yanki gaskiya, tsakaninki da 'yan uwanki gaskiya, tsakaninki da kowa gaskiya, sai Allah ya ce kai wance gaskiyarta ta yi yawa, ku rubuta min sunanta cikin masu gaskiya. Sai a rubuta ki cikin masu gaskiya. Sai in aka rubuta ki, sai mala'iku su ce, mala'iku ku zama shaida, wance diyar wance mai gaskiya ce. Wannan maganar ta mala'iku sai ta tasiri cikin mutane. Sai ya zamanto ko labari kika ba da, da an cewa ya faɗa, aka ce wance, sai kowa ya je ya samu nutsuwa ya yadda. Jama'a, akwai irin waɗannan mutanen ko babu? Akwai su. Sai ce wa iyyakum wal kaziba, amma ina muku kashedi da ƙarya. Yace ita kuma ƙarya tana jan mai yin ta zuwa ga fajirci, saɓan Allah kenan. Saɓan Allah kuma yana kai mai yin sa wutar jahannama. Ita ƙarya wuta take kai mai yin ta. Shi yasa Hausawa ma sai su ce mai ƙarya ɗan wuta ne. Wannan gaskiya ne. Sai ya ce kai in kika zama mai ƙarya, tsakaninki da miji ƙarya, tsakaninki da makwabta ƙarya, tsakaninki da iyaye ƙarya, tsakaninki da 'ya'ya ƙarya, tsakaninki da duk wanda mu'amala ta haɗa ki da shi sai kin yi ƙarya. To in kika ci gaba da irin wannan ƙarya, za a wayi gari wata rana Allah ya ce wance ƙaryarta ta yi yawa, ku rubuta min sunan cikin maƙaryata. Sai a rubuta mutum sunan cikin maƙaryata. Sai mala'iku su yi shela, ce to jama'a, ku ya ku mala'iku, ku zama shaida, wance diyar wane maƙaryaciya ce. To daga wannan ranar ko magana kika yi, mutane ba za su yadda ba. Da an zo an ba da labari, kai ina kuka ji wannan labarin, aka ce wance ta faɗa, sai a ce kai ku rabu da ita, ƙarya ne. Akwai irin waɗannan mutanen ko babu? Allah ya sauwaƙe. To yi ƙoƙari a rubuta ki cikin masu gaskiya. Ki yi ƙoƙari kada a rubuta ki cikin masu ƙarya. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yake cewa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'imun. Muttafaqun alai. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku yana azumi, idan ɗayanku yana azumi kamar yadda muke azumi yanzu, sai ya ce fala yarfus, kada ya rafasu. Me rafasu? Shine malamai suka ce maganganu irin na batsa haka, su ne arrafas. To kada mutum yana azumi ya wannan, ya kama bakinsa daga duk wata magana wadda bata dace ba. Sannan ya ce wala yaskhab, kada ya dinga maganganu irin na wauta, irin na jahiliya, ihoce ihoce da wani abu irin kyakyata dariya ɗin nan da wani abu makamanta haka, duk kada mutum ya. Ya ce fa in sabahu ahadun, kai ko wani ya zo ya zage ka kana azumi, kar ka rama, ka ce masa inni sa'imun, ni azumi nike yi. Ko wani ya zo ya doke ka, ya jaki da faɗa, kar ki rama, ce yi haƙuri, ni azumi nike yi. Dan me? Dan kar ki rama ke ma ki shiga cikin masu laifi. Kenan idan ana azumi ko jan ka aka yi, shari'a ba ta yadda ka biye ma wanda ya ja ka ba karama. Amma idan ba azumi ake ba, shari'a ta baka dama kana iya rama daidai da abin da aka yi maka. Amma in azumi ake yi, yanzu an ci albarkacin azumi, karki faɗa, karki zage-zage, karki rashin mutunci. Saboda me? Saboda azumi ke bakinki. Ko da ke aka ja, ko ke aka ja, aka bata maki rai, aka yi maki abin da zai fusata ki, aka zalunce ki, aka musguna maki, a Ramadan karki rama, yi haƙuri, ce ni azumi nike, ba zan yi faɗa da ku ba, ni ba zan rama zagin da kika yi man ba, saboda ni ina azumi ne. Wannan shine umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da a faɗa in ana azumi. Amma da zarar kin biye musu, aiki an zage ki, ke ma ki biye. Shi ya sanya sai kai mamaki ana azumi amma sai ka samu waɗansu suna faɗa, waɗansu haddin ba ake yi. To ina azumi? Allah ya sauke. A wani hadisin na Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mallam ya da ƙaular zuri wal amala bihi falaisa lillahi hajatin fi an yada da'amuhu wa sharabahu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin na Abu Huraira yake cewa mallam ya da ƙaular zur, duk wanda bai bar magana ta ƙarya ba, ita ce ƙaular zur, wanda yana azumi amma bai bar ƙarya ba, bai bar ƙarya ba. Ita ko ƙarya shine mutum ya faɗi abin da ba haka ba ne ba, ƙarya ne. Ko da wasa ne, ba za ki ƙarya ba ki ce wai wasa nike yi, a'a, kullum ki zama mai gaskiya. Ko wasa za ki sanya gaskiya a cikin wasanki, kamar yadda manzan Allah yake yana yin ba'a, yana yin wasa, amma a cikin wasan manzan Allah ma gaskiya ce, manzan Allah baya ƙarya. Ya zo wata tsohuwa ta zo wurinsa, manzan Allah ya ce mata to ke tsohuwa ki shirya, tsohuwa ba ta shiga aljanna. To tsohuwa tana shiga aljanna ko ba ta shiga? Na? Tana shiga? Manzo Allah ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna, ku ce tana shiga? Na? A ni tambaya ta, tsohuwa na shiga aljanna ko ba ta shiga? A to ya isa. Haka manzan Allah ya ce, ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Da haka tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Da haka ki mutu kamin ki tsuwa. Kina sa aljanna. Allah ya sa mu cika da imani. Manzan Allah sai ya ce mata haka, wasa yake mata. Amma ko hakan da ya faɗa da wasa gaskiya ne kuma ya faɗa. Me yasa manzan Allah ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna? Saboda duk wanda za ta shiga aljanna in ta rasu a nan duniya tana da shekaru da yawa, ba a sanya ta haka na aljanna, sai an maida ta da shekaru ƙanana, sai a saka ta cikin aljanna. Da kun ga a aljanna babu tsohuwa kenan, da haka tsohuwa ba ta shiga aljanna. Amma ba ana nufin wanda ya tsoho ba zai shiga aljanna ba. Sai ki ce a'a, abin da manzon Allah yake nufi ba za a sanya ta aljanna ba a ga tsohuwa aljanna da sanda tana yawo a cikin aljanna, a'a, ba za a ga wannan ba.
Saboda idan mutum ya shiga aljanna yana tsoho, to kuma yana daɗi yake? A babu jin daɗi, kana tsoho dai kuwa. To kowa sai an maida shi matashin shi, haka zai shiga aljanna, saboda kowa ya shiga aljanna ya ji daɗin gidan aljanna. Saboda ita aljanna gida ne wanda kowa ke yin abin da ya ga dama, kuma komi yana yiwuwa a aljanna. Komi yana yiwuwa a aljanna, kuma kowa zai yi abin da ya ga dama a cikin gidan aljanna. Allah sa mu shiga aljanna. Mun gane wannan? Kun ga wannan, akwai wani malami da aka yi a Gano, ya rasu, ana ce mai Ƙala Rawi. Kila kuna jin karatuttukan shi, waɗansu kuma kila sun san lokacin da yake raye yana wa'azi. To shi mutum ne mai wa'azi, amma wa'azin shi rabi kawai dariya ake. Da haka duk wanda ke gani wajen Ƙala Rawi kawai ya je ya cashe ne kawai, ba wani wa'azi ya kai shi ba, kawai dariya za a yi. Wata rana zai tashi wa'azi, sai ce, "To jama'a, idan Allah ya kai mu gobe, a sama zan zo, a sama zan zo." To kamun ki ce da yana tashi ɗin nan labari duk ya shiga gari, ai Ƙala Rawi ya ce gobe ta sama zai zo wajen wa'azi. Da haka kamun ka ce kwabo, wurin wa'azinsa gobe ya cika, ya cika fafil, mutane duk an zo ana ta kallon sama ga ta inda Ƙala Rawi zai bullo. Zuwa can sai ga Ƙala Rawi bisa tsohuwar Vespa. Aka ce, "Malam, ka ce a sama za ka zo." Ya ce, sai tura a ƙasa na zo. Kun ga ba ƙarya ba ce bai, ko ba haka ba? Ba'a ce yayi, amma a cikin ba'ar babu ƙarya a ciki. Ya ce a sama zai zo, to ai ba a ƙasa ya zo ba, a sama ɗin ya zo. To manzo Allah yakan yi irin wannan. Shine a wani wa'azin shi Ƙala Rawi yake cewa lokacin Vespa tana ana yayin Vespa, ya ce to tunda aljanna kowa abin da ya ga dama yake yi, shi zai samu Vespa sai ya cire salansai. Sai da aka cire salansar Vespa za ki tana wani irin ƙara. Ce to kawai shi haka zai dinga hawan Vespa a aljanna, yana yawo kawai tana ƙarar nan. Ya ce in ya zagaya zagaya sai ya biyo ta inda manzan Allah suke zaune, sai ya zo ya wuce a guje. Wai ya ce sai manzan Allah ce, "Wai wancan waye?" Sai a ce wa manzan Allah, "Wancan Ƙala Rawi ne, su ne 'yan iskan aljanna." To Allah sa mu dace. So a taƙaice abin da nake so in nuna, idan mutum ya shiga aljanna, kawai za ka yi abin da duk abin a aljanna kowa abin da ya ga dama yake yi, ba wata doka, ba wata ka'ida. To manzan Allah ya ce duk wanda bai bar ƙarya ba kuma ga azumi yana yi, wal amala bihi, bai bar aikata ƙarya ɗin ba, to manzan Allah ya ce falaysa lillahi hajatun, Allah baya da buƙata fi an yada da'amuhu wa sharabuhu. Allah bai buƙatar wannan mutumin ya daina cin abinci, Allah bai buƙatar ya daina shan abin sha. Duk wanda yake azumi yayi ƙarya, to Allah ta'ala bai buƙatar azuminsa a wannan ranar. Mun gane wannan? Ita kau ƙaryar nan, kamar yadda na faɗa, ba yau Laraba ba, inda za a ce miki yau wace rana, sai ki mawantai wanda ya tambaye ki wasa da wasa ki ce mashi yau Alhamis, kuma kin san yau Laraba. Malamai suka ce abin da kika yi sunan shi ƙarya. Allah ya sa mu dace. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye harshenmu daga faɗar ƙarya, daga faɗar hassada, daga yin annamimanci, daga yin gulma. Duk mu yi ƙoƙari mu kiyaye harshenmu. To abin tambaya a nan shine, ya za a yi mutum ya kiyaye harshensa? Ko me zai taimaka wa mutum ya iya kiyaye harshensa? Yin aiki da wancan hadisin na farko wanda muka karanta shine zai taimaka. Kun ga hira, ki nisanci yin doguwar hira a cikin azumi. Kaki ku zauna kawai ba aiki, ko yanzu ba yanzu za ku fara aiki ba, a zauna a yi ta doguwar, ko ke da 'ya'yanki ne, ki dan rage hira. Saboda a cikin wannan hirai nan ne labari in yayi labari, to bai san lokacin da mutum zai shararo ta ba. To amma idan ka yanke labarin baka ma zauna balle a hirai. Da haka duk wani wuri inda za ku zauna ku uku ko ku huɗu ko ku biyar, ku zauna ku yi hira ko ku yi labari na awa ɗaya ko awa ko rabin awa, wallahi ki rage wannan labarin.
Ki rage wannan labarin. Maimakon ki labari, je ki samu Alƙur'anin ki mana ki karanta. Maimakon ki karanta Alƙur'ani, in ba shi za ki karanta ba, ki ɗauko azkar mana, ki ɗauko wani zikirori na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kina zaune kina subhanallahi, subhanallah, subhanallah. In kin gaji, alhamdulillah, alhamdulillah, ko subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi. Ire-iren waɗannan azkar ki ta yin su. Kin huta da shiga labari, balle ki abin da ba shi ba ne ba. Nan kuma kin sanya kanki yin wani aiki wanda akwai lada cikinsa. Da haka yan uwa musulmai, mu yi kan mu ƙiyamun laili don mu ga cewa mun samu ingantaccen azumi wanda zai amfanar da mu. A ƙarshe, yana da kyau mu kula da ladubba na azumi. Yana daga cikin ladubban azumi, kamar yadda muka sani, yin sahur. Sahur da kike gani sunna ne. Don haka ki yi ƙoƙari ki tashi ki ci abincin sahur. Ko da kin tashi a lokacin baki da buƙatuwa zuwa ga cin abinci, to ko da ruwa ne ki ɗauka ki sha da niyyar sahur, akwai lada. Za ki samu lada in kin yi haka, kuma kin yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan inda hali, sahur ɗinki ki kai shi ƙarshen dare. Kun gane abin da nake nufi da ƙarshen dare? Ku kai shi gab da alfijir zai fita. Yanzu ƙarfe nawa alfijir ke fita? 4 saura nawa? 5 saura nawa? Saura kwata. 5 saura kwata ko 5 saura 13. To a sahur ɗinki, kar ki tashi tun ƙarfe 2 ki sahur. Ko ƙarfe 3 bai kamata ki tashi ba, ko ƙarfe 4 ma bai kamata ki tashi ba. In kina da abincin ki kenan nake nufi. Idan kau sai kin dafa abinci, to kin ga wannan ke zaki auna ki gani. Amma shi cin abincin shi nake magana na sahur. Aƙalla kin ci sahur, ki tashi 4:30, 4:30 ko ma 4:40. Abinda ake so, kina gama cin abincinki sai alfijir ya keto. Kun gane? Kina gamawa sai a kira sallah. Wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin da Alƙur'ani ya gaya mana. To in kina da hali ki haka, amma in kina jin tsoron makara, to babu laifi kina yi kafin wannan din. Amma dai a lokacin da aka fi so a yi sahur shine wannan lokaci wanda na ambata, ya je ƙarshen dare gab da fita alfijir. Allah ya sa mu dace. Yana daga cikin abin da ake so a kula da shi na ladabin azumi shine yin buɗe baki da wuri. Shi kuma buɗe baki da wuri ake so a yi shi. Kun ga shi sahur ana jinkirta shi, shi kuma buɗe baki ana yin sa da wuri. Ƙarfe nawa rana ke faɗuwa? 7 saura mi? Na? Saura kwata? To, rana tana faɗuwa wajen 6:48 haka. Takwas. To ba agogo na ce ki duba ba, saboda tana yi agogo ki bai da seti. Amma in kin ji kiran sallah, da zarar kin ji kiran sallah, ko me kike yi aje shi, sai ki buɗe baki. Wannan in kika yi haka kin yi sunna. Manzan Allah cewa da a ce al'ummata tana gaggauta buɗe baki tana jinkirta sahur, da wani irin alkhairi ya rufe ta. To amma yanzu ba a jinkirtawa, ba a gaggautawa. Akwai waɗanda ma wasu saboda son iyawa ba su yin buɗe baki sai sun ga tauraro ya fito a sama. Akwai sa ko? Sai a kira sallah, ba zai sha ruwa ba, wai shi da azumi yake yi, wai sai dare ya fara yi ya ga tauraro a sama sannan zai je ya sha ruwa. Suke ja mana duk bala'in da kuka ana yi. Ba sa yin buɗe baki da wuri. Shi abin da manzon Allah ya ce a yi da wuri. Da haka da zarar an ji kiran sallah sai a gaggauta a yi buɗe baki. Idan za ki buɗe baki, idan za ki buɗe baki, akwai abubuwan da ake so ki fara da su. Idan kina da dabino ɗanye, da shi ake so. Dabinon da muke cewa maga a ƙasar Hausa, yanzu babu shi.
Sai ki amfani da busasshen dabino. Idan ba ki da busasshen dabino, sai ki amfani da ruwa, amma ruwan kada a garwaya shi da komai. Wannan dai ruwa kawai sai ki ɗauka ki sha. Wannan shine abin da ake so ya fara shiga bakin mai azumi. Mun gane? Ba wai ana nufin cewa in ka samu dabino kai ta ci sai kin ci rabin tiya, ba haka ake nufi ba. Abin da aka ce, dabinon nan ƙwara uku kawai, ko biyar, ko bakwai, ko tara, ba a wuce tara. In ba ki da uku sai ki ci guda ɗaya. Idan kika ci dabinon nan, to yanzu kuma an baki dama duk abin da yake so shi zaki ci, amma dai a farko ga abin da shari'a ta ce ake so a ci. To likitoci da masana jikin ɗan adam suna ba da shawarar cewa mutum ya fara shan wani abu mai zafi. Ku kiyaye wannan. Mutum ya fara shan wani abu mai zafi. Yawancinmu da an sha ruwa, musamman yadda ake zafin nan, wani ya samu ruwan sanyi sai ya sha kwano 7 sannan ya tsaya. To wannan yana da illa ga jiki, kamar yadda su likitoci suka faɗa. Idan kina da dabino kin fara da shi, falillahi alhamdu. In baki fara da dabino ba, to ruwan ba wai zaki zauna ki ta shan ruwa ba ne ba. Da kin samu ɗan ruwan ki fiye wata leda ɗaya haka mai sanyi kika sha, to yayi, sai ki ki sallah. To ana baki shawara, wannan ba nassi ba ne ba, bayanin likitoci ne. Ki samu wani abu mai zafi, ko kunu ko koko ko ruwan zafi, ko da kofi ɗaya ne, sai ki fara sanyawa. Wannan zai taimaka ma lafiyar jikinki. Saboda me? Abin da suka ce, lokacin da mutum yake azumi, hanjinsa duk tamiƙewa suke saboda babu abinci a ciki. To suna buƙatar wani abu mai ɗan zafi wanda zai tada su. To da kin tada su lahiya lau, yanzu kin ci gaba da zuba abinci sai ya shiga lahiya lau, amma da kin sha ruwan sanyi sai ya ƙara lamuƙewa. An gane? Allah ya sa mu dace. Sannan in za ki ci dabinon nan ko za ki sha ruwa, akwai addu'a wadda ake, wadda na san duk kun iya ta, ba sai mun maimaita ta ba. Sai ki addu'a. To bayan kin yi addu'a sai ki tafi ki sallah. Idan kin yi sallah sai ki ɗauko sauran abin da Allah ya hore miki na abinci da abin sha wanda Allah ta'ala ya hore miki, sai ki tsaya sai ki ci. To a nan shi ma a yi a hankali, ba cika ciki ake ba. Don wani ya samu cikin sai ya fara ci sai ya kawo bakin makoshi. Wannan ya saba makarantar wata annabi. Abinda manzan Allah ya ce, a kasa ciki gida uku, ɗaya a zuba abinci, ɗaya ruwa, ɗaya fa iska. Haka ya kamata ki. Dan idan kika ci abinci da yawa kuma a lokacin ƙarshe sai kasala ta kama ki, kila kina da sauran aiki wanda zaki a gida, haka dai zaki daure ki yi, kamin ki ida wannan aikin jikinki ya mutu murus. Yanzu ƙiyamun laili sai kin yi da gaske zaki iya yin ta. So da haka sai abu a hankali. Wannan shi ma yana daga cikin abin da ya kamata a kula da shi. Sannan in kin koma gida.